Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mana Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta ya danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Badiya ta kai Amir aski, yanda bayan an gama kuma ta wuce da shi wajen siyan askirim. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ɗaya daga ma'aikatan wajen ne ya dube ta da fara'a, ya ce, "Yau oga bai da fara'a madam, bai taɓa komi ba, haka bai miki liƙi da komi ba yau. Anya ko lafiyar shi lau?" Ai nan da nan ta ƙarasa ruɗewa tana taɓa jikin shi tana cewa, "Wallahi yau ban san abin da ke samun Amir ba, bai da walwala. Haka baya fara'a, duk na rasa yanda zan yi da shi. Allah ya sauwaƙe, amma dai ki sa a duba shi yau kam. Ko mu mun shaida bai da lafiya. Dan da yanzu muna nan muna maku bidiyo muna dariya abin burgewa." Duk abin da ta saba yi mishi na tsiya sai da ta yi mishi, amma kwata-kwata ya ƙi sakin jikin shi. Ko dai bai da lafiyar ne da gaske? Ganin duk wannan bai yi mata ba, ya sa ta karyar da motar ta nufi asibiti da shi. Babban likitan asibitin take nema, aka gaya mata baya nan. Ta ce a kira shi cikin gaggawa, kasancewar an santa kuma an san ko diyar waye. Yasa aka kira likitan, wanda shi ma jin sunan diyar waye a garin yasa ya ce yana hanya, domin dai mahaifinta mutumin kirki ne, sannan yayanta Aiman shine silar samun aikin shi. Yana zuwa ya ga Aiman ne ta kawo mishi ashe. Cikin sauri ya karɓe su da fara'a yana ta gaida Aiman ɗin, amma ko kallo bai ishi Aiman ɗin ba. Hakan ya girgiza shi, dan sai ya yi tunanin ko sun jima suna jiran shi ne bai zo ba. Cikin damuwa yake bayyana wa Aiman ɗin uzurin shi na nesa da asibitin da ya yi. Ko da Badiya ta fahimci manufar sai ta yi murmushi. Ta ce, "Kar ka damu, ai haka yake, bai da lafiya ne, baya magana yanzu." Ba ƙaramin tashin hankali ta gani a fuskar likita ba jin maganar ta. Na haka ta dube ta ce, "Yau mun tashi lafiya lau da shi, amma san bai da walwala darta, ba kamar yadda muke rayuwar mu ta baya ba. Dan Allah ka taimaka ka duba shi sosai don gane matsalar da ta hana shi walwala a yau." Cikin mintuna kalilan ya bincike Amir ɗin sosai, amma shi bai ga komai a tare da jikin shi ba sam. Dan haka ya shaida mata, ya ƙara da bata shawarar ta gwada mishi abubuwan da suke, ba mamaki zai dawo daidai. Sosai ta mishi godiya ta kama hannun shi suka tafi gida. Duk abin da ake yana sane kuma yana ankare. Bai son ta gane ya warke ne, so yake ya gama gane wace ce ita, sannan ya nuna ya warke. Suna dawowa gida ya ga wata mota. Sak ta babansu, abin da ya ja hankalin shi kenan har ta buɗe mishi mota. Bai san ta buɗe ba, inda yake kallo ta buɗe kallo ita ma. Ganin mota ce yake kallo sai ta yi murmushi. Tana murmushi ta ce, "Kana son motar ne Amir?" Murmushi ya mata alamar yana so. Hannun shi ta kama ya fito gaban motar suka isa, tana karewa motar kallo. Lambar Bauchi ta gani a jiki, sai ranta ya bata cewar yayanta ne Aiman ya dawo. Na haka cikin murna ta jaye suka shige gidan tana kiran sunan yaya Aiman ɗin. Shi dai kallon ta kawai yake dan ya ji tana ta ambatar Aiman, bayan kuma ya san motar babansu ce, dan ya shaida motar. Suna shiga cikin falon Alhaji Abubakar ya zumbur ya miƙe tsaye yana nuna su da hannu. Bakin shi ya kasa furta ko da kalma guda ce. Shi ma Amir kallon shi yake sosai, amma babu alamar razana ko mamaki, balle tashin hankali akan fuskar shi. Alhaji Muhammad ya zaunar da shi yana tambayar shi ko lafiya. Cikin muryar damuwa ya ce, "Wannan ai Muhsin ne, ba ku shaida shi ba? Shi ne ɗan Maimunatu da ya rasu kwanakin baya ta hanyar asirin Sakina kamar yadda na baku labari yanzu." Ai kaka sai ta ruga ta rungume shi tana kukan murna. Zainab na tsaye sai tsuma take ita ma tana share hawayen farin ciki. Sosai ya rungume kakar yana ƙara jin takaicin sakakin mahaifin nasu. Tabbas ba zai iya kallon mahaifin nasu ba. Duk dan yanzu dan yana matuƙar takaicin irin yadda ya hukuntar da su da mahaifiyarsu suka yi ta rayuwa cikin baƙin ciki. Babu wulakanci da tozarcin da bai musu ba, a gabansu yake wulaƙanta mahaifiyarsu, yake mata abin da bai kamata ba saboda rashin adalci. Muhsin, dama kana raye kana cikin duniyar nan ka guje mu, ka manta da mu, ka bar mu cikin tashin hankali. Anya kuwa Muhsin ka yi adalci? Sai kuka sai ta ci gaba da kuka tana ƙara rungume shi kamar wani zai ƙwace mata shi.
Ummu sai kuka take tana jin kewar ƙanwarta Maimunatu sosai. Yarinya mai haƙuri da kawaici ga kau da kai kan abun duniya. Yanzu shikenan ta bar duniya an raba su. Ya za su yi da alhakinta da ke bisa kansu? Kuka take tana ƙara domin ta san da gudunmawarta akan hana auren Maimunatu da Abubakar ɗin. Da ƙyar Alhaji Muhammad ya samu suka nutsu kowa ya zauna. Har zuwa lokacin Amir bai ce ƙala ba, kallon kowa yake da fuskar shanu. Ummu ce ta dubi Zainab ta rungume ta sosai tana neman yafiyarsa akan su yafe musu kan abin da suka yi mahaifiyarsu na hana ta zaɓin ranta saboda son abin duniya. Alhaji Abubakar duk ya damu ganin Muhsin ya yi kamar bai san su ba. Ba kamar da ba don ko kula su bai yi ba. Tsame ke isa gaban Muhsin ɗin ya ce, "Ka yi haƙuri yaro na, hakika na cancanci kowane irin fushi daga gare ka, sai dai ka sani ba komi ne na yi shi da sanin kaina ba, duk sharrin asirin Sakina ne." Alhaji Mahmud ya dafa shi ya ce, "Ka yi haƙuri amma bai da hankali, bai san abin da ke faruwa ba yanzu." Zainab ta fashe da kuka tana kallon shi, hauka yake yi yayan nata? Badiya Alhaji Mahmud ya kalla ya ce ta ba su labarin yadda aka yi ta samu Muhsin ɗin. Cikin sanyin jiki ta soma magana. Wata rana dana daga makaranta sai na hango fuska kamar tawa, kamar kuma ta yaya na Aiman. A nan take na kashe mota na fito na kare mishi kallo sosai domin na san dai yaya na Aiman baya nan ya tafi neman wata yarinya uwa duniya. Sai dai ina sakowa na kalle shi na fahimci mahaukaci ne. Duba ga yadda kayan jikin shi suke duk sun yage sun yi datti. Babu kyan gani ga wani katon kashi yana ta faman ci. Duk jikin kashin kwata. Nan take na ji mugun tausayin shi ya mamaye zuciyata sosai. Na haka na isa gare cikin sauri da nufin amshe kashin da yake ci. Amma ina isa kusa da shi ya harare ni ya ja da baya. Ni ma sai na ci gaba da matsawa gaban shi. Duk yanda gabana ke faɗuwa amma na daure na ci gaba da matsawa kusa da shi da nufin ƙwace kashin hannun shi mai kwata. Ba zato ba tsammani ya jefe ni da kashin a tsakiyar fuskata, ya same ni a hanci na. Wani irin zafi ne ya taso min na tsuguna a gun ina dafe hanci na jini yana zubo min. Sai kuma na ji saukar dutse a tsakiyar bayana, wanda sai da na yi ihu don azaba na tashi na ruga ko waige ban yi ba. Sai dariyarsa na ji. Sanda na shigo nan ba kowa don haka na shige ɗakina na cire kayan na kwanta ina jin yanda bayana da hancina ke min zafi. Da abin nan ina hango fuskar mahaukacin nan a cikin idanuwana sai na ga ya fi kama da ni madadin kama da Aiman ma. Tun daga ranar ya zauna min a raina, na haka sai nake yawan zuwa kangon gidan da yake ina yawan ganin shi, ina kallon shi daga nesa. Sannan a hankali na fara tunanin kai mishi abinci domin na ga wanda ake zubarwa a bola yake ci. Sai dai abincin ma duk sanda na kai mishi sai ya daga ya juye min a jikina ko da zafi ko babu. Yana dariya yana tsintar wanda yake ƙasa yana ci. Mun jima muna haka da shi. Gashi ruwan kwatar da ke jikin kangon gida shi yake sha. Sai da na kawo wani botiki ƙato da kofi na cika shi na ajiye mishi a wajen. Amma baya kallon ruwan. Cikin lokaci sai na fara sabawa da shi na daina jin tsoronsa. Na haka sai na fara daka mishi tsawa. Idan na kai mishi abincin ya zuba min a jiki, in ya ƙona ni duk sai in mishi tsawa. Cikin ikon Allah sai ya dinga jin faɗan nawa ya daina zuba min a jikina, ya daina kuma shan ruwan kwatar. Akan kunne na mutanen unguwar nan ke cewa iskanci nake da shi. Wasu su ce ai gadon yayana ne, shi ma ya abin da ya hana shi aure kenan. Da farko na ji a raina na daina kula saboda zargin da mutane ke min. Amma da na tuna cewar bai da kowa, haka ba wanda ya damu da shi, sai na kasa daina kula shi. Allah ya sa Abba ya ce na dawo da shi nan mu ci gaba da zama. Kaka sai ta juya gunta tana mata godiya kan kula mata da jika da tai. Yana cikin hauka. Sai da kowa ya shiru yana tunanin kan lamarin Muhsin. Sai Muhsin ya gyaran murya ya ce, tabbas Allah shine abun godiya. Mai yin yanda ya so. Hakika Hajiya Karama ta cika mara imani domin kuwa wata rana ne ina zaune a ɗakina. Na fito da niyyar ɗauko ruwan sha domin na cikin firiza ta ya ƙare sai na dinga jin tashin nishi a cikin ɗakinta kamar na mara lafiya. Na haka sai na tafi ɗakin ina son ganin abin da ke faruwa. Na yi sallama na ji ba a amsa min ba kuma ban daina jin nishin ba don haka sai na tura ɗakin na shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa mummunan gani irin na ranar ba domin Hajiya Karama ce kwance da wani ƙaton mutum suke lalata. Na yi salati da ƙarfi abin da ya sa suka dawo hayyacin su kenan. Cikin firgici ta rarrumi zanin gadon ta lulluɓe jikinta tana zare ido.
Shi kan katon mutumin ko a jikin shi. Duba na ya kau da kanshi ya nemi su ci gaba da abin da suke yi. Tsawa na daka musu cikin bacin rai na ce maza ya fice daga gidan kafin ran shi ya ɓaci. Wata dariya ya kece da ita ya dube ni fuska a haɗe ya ce, yaro, ka kawo kanka wajen da bai kamata ba, don haka za ka amshi hukuncin lalata mana aikin da muka yi wata 3 cif muna aikatawa. Yau ce ranar ƙarshe, kuma yau ce za a rusa komai. Ƙarya kake yaro, maza bisa kanka. Sai lokacin Hajiya Karama ta samu damar yin magana, ta ce boka shine wanda nake so ka kashe min shi kamar yadda ka ban sa'ar kashe mahaifiyar shi. Daga baya sai na kashe sauran mutanen gidan na zauna kan dukiyar Alhaji. Ni ma cikin bacin rai na maida mata raddi na cewa ƙarya kike azzalumar banza da wofi. Ni ne zan kawo ƙarshen cutar da kike a cikin gidan nan. Ban kai ƙarshen magana ba na ji saukar wasu ruwa masu sanyi a jikina. Daga nan ban sake sanin abin da ke faruwa ba sai gani na ne tsakar dokar daji. Wasu dodanni sun kewaye ni. Nan dai muka yi ta artabu da su suna son taɓa jikina, ni kuma na dage da addu'a. Abin da ya hana su taɓa jikina kenan. Babu kala abin tsoron da ban gani ba. Muna cikin haka ne suka ɓace, ni kuma na ci gaba da tafiya cikin dokar dajin. Ina son gani na cikin gari ko da ƙauye ne. Sanda na samu na fito kan titi don tsaida mota, a lokacin wata mota ta taho da gudun tsiya kamar daga sama. Wannan halittar ta bayyana ta ingiza ni kan titin, motar ta bi ta kaina. Ban sake sanin abin da ke faruwa ba sai shekaran jiya da na farka cikin dare. Ya ba su labarin abin da ya gani da abin da ya yi barayin suka kasa ganin ƙofar shigowa gidan. Badiya sai kuka take tana ƙara jin tausayin Amir sosai a cikin zuciyarta. Kiran wayar Aiman ne ya shigo, wayar Alhaji Mahmud ya ɗauka. Aiman na shaida mishi ya sauka garin Kano lafiya. Nan da nan ya ce, to ka ba mu adres ɗin da na turo maka. Ya dandana ya ce, to ka duba adres ɗin da na turo maka da kyau kaji. Sai da ya waya da kowa sannan aka bashi Muhsin. Suka gaisa da shi yana yi mishi godiyar abin da ya yi mishi har ya samu lafiya. Daga nan suka ɗunguma sai gidansu iyayen Maimunatu. Sosai aka yi koke-koken rashin ta, ƙarshe iyayen suka tabbatar da sun yafe mata duniya da lahira. A Kano Aiman tashar Kuka aka sauke shi. Da haka ya tsaida mai keke napep ya ce ya kai shi layin Sharaɗa, layi na farko gidan Alhaji Aminu Mai Kwano. Lokacin da suka isa unguwar ya kalli gidajen da ke cikin unguwar, sai ya ji gaban shi ya faɗi haka kawai. Ya isa gidan da aka ce nan yake nema ya sallama, kasancewar gidan ƙarami ne, irin gidan masu kuɗi da ne sosai har da bene. Mai gidan ya fito yana ganin Aiman ya shaida shi, kasancewar kowane bikin Aiman ɗin yana zuwa ya san damuwar da yaron yake ciki. Dan haka ya ji daɗi ƙwarai da ya zo nan Kano ya huta kamar yadda mahaifin shi ya gaya mishi ta waya. Tare suka shiga cikin gidan, kai tsaye ɗakin yaron shi ya kai shi ya ce ya zauna ya huta kafin a kawo mishi abinci. Matar gidan da kanta ta je suka gaisa, duk sai ya ji kunya ta kama shi. Ruwa ya fara watsa ya fito ya iske an kawo mishi abinci da ruwa. Ya bismillah ya fara ci. Sai da ya kimtsa sannan ya ji kiran sallah, don haka ya alwala ya fice don ya kula masallacin kusa da gidan yake. Awwal da rabuwarsu da Imam kenan ya nufo gida da zummar yin alwala ya yi sallah. Ya ga baƙuwar fuska ta fito daga cikin gidansu. Sai ya ƙara sauri don jin ko waye, domin gani guda ya ji gayen ya yi matuƙar burge shi. Karo ya ci da baban shi, don haka yake tambayar waye Aiman ɗin, yana nuna bayan Aiman ɗin da hannu. Murmushi uban ya ce, ɗan wajen abokina ne Alhaji Mahmud, daga Kaduna ya zo nan ne don ya ɗan huta. Ya wuce zuwa masallaci, shi kuwa Awwal ya shige gidan da nufin yin alwala ya nufi masallacin shi ma. Imam ya dubi ƙanwarsa Yusra ya ce, yanzu Yusra ba kya jin kunyar kina mace ki ce kina son namiji? Ke yanzu ai ci baya ne a ce kamar ki wai kina son Yusuf. Banda rashin tarbiyya da rashin kamun kai, me zaki samu a gidan su Yusuf? Tunda ya fara magana take kallon shi idanuwanta cike da hawaye. Ta ce, tabbas yaya ka fiye son kanka da yawa. Kuma na aminta da cewa irin ku ne masu cin moriyar ganga, siya da koranta. Kada ka manta fa Intisar kai ne masoyinta na farko, wanda kowa ya sani ya shaida hakan kuma. Sannan kuma Intisar kowa shaida yadda take matuƙar ƙaunar ka, take son ka. Idan ka manta bari na tuna maka, saboda ƙaunarka da take sa ta maida kanta wata jaka gare ka, ko da yaushe ka dake ta ka zage ta ka ci mutuncin iyayenta, amma duk ta maka uzuri saboda tana son ka. Tarbiyyar da kake cewa kuwa Ai kai ba wanda ya ga taka tarbiyyar, tunda ka gaza yi ma yarinyar da take son ka uzuri kan abin da na san bai taka kara ya karya ba. Ka sani a zamanin da muke ciki yanzu, ko matar aurenka ka dinga yi ma duka da zagin da kai ma Intisar, da tuni kun jima da rabuwa. Amma daga ita har iyayenta suka yi maka uzuri, wanda hakan shi ke nuna zallar tarbiyya ta wadaci ahalin gidan baki ɗaya. Ba maganar rashin kunya ba, amma ka sani nan gidan duk mun san abin da ke tsakaninka da karuwar yarinyar nan Mary ta Bacirawa. Ashe kai da Intisar, ai kaga kai da Intisar aga wane ne ba shi da tarbiyya. To ka sani idan kai ka rasa yarinyar kirki kamar Intisar, mai kirki da mutunci 'yar gidan dattawan mutane, ni ba zan lamunci rasa miji na gari ɗan gidan dattako da mutuntaka kamar Yusuf ba. Ta tashi ta bashi waje tana goge hawayenta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.